Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa na cikin wannan gida mai albarka, ina muku barka da warhaka. Da fatan kun tashi lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ina miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi da dukkanin shehunan da a cikin wannan gida mai tarin albarka, tun daga farkon lamba har zuwa tsakiyar lamba har zuwa ƙarshen lamba. ‘Yan uwa, ina muku barka da Allah ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka. Ubangiji Allah ya yaye mana dukkanin kurakuranmu, Allah shi kare mu da dukkanin sharri alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanuwanmu don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, ba tare da na cika ku da yawan surutu ba, ɗan ƙaramin almajirinku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, na ƙara dawo muku da wani masharrabin sirri. Wannan sirri ne na karɓar abu a hannun mutum. Idan mutum kana biya tai bashi bai baka ba, to ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka rubuta wannan aya yadda ka ganta a haka ƙafa 12. Bayan ka rubuta ta ƙafa 12, daga baya sai ka ƙara rubuta ta ƙafa ɗaya. Inda za ka buɗe mimun mimun, ga sunan na yi alama inda an ka rubuta ismi ismi, nan za ka buɗe mimun sai ka sa ainihin sunan wanda kaka biya kuɗin nan. Insha Allahu sai ka wanke. Idan ka wanke, insha Allahu za ka ɗan zuba ruwa masu yawa, za ka ɗan sai ka ɗau ruwan nan, sai ka idan ka ɗebo ruwa da hannunka za ka wanke fuskarka, za ka kira sunan mutumin sau huɗu. Idan ka kira sunansa sau huɗu sai ka wanke fuskarka, sai ka koma kuma ka ɗebo ruwan, ka kira mu sunan mutumin sau huɗu, sai ka wanke fuskarka har sau uku, sai ka tunkari mutumin. Idan ya ce maka sai ka dawo gobe, to ka dawo gobe kuma ka yi haka na tsawon kwana 3. To insha Allahu ranar uku ɗin nan idan shi na da abin za ka dawo da shi in Allah ya yarda. Insha Allahu ‘yan uwa, abun da ya sa muke sa abubuwa na karɓa abu da hannu, saboda ka san ‘yan uwa suya magana akan basussuka. Sai ka ga wani ya zaka inda kake ya ce ka ramta masa abu, idan ka ramta masa abu kuma shi na da halin da biyan ka, amma sai ka ga ya ƙi biyan ka abin nan, kuma alhali kuma ba haka kuka alƙawari da shi ba. To shine ‘yan uwa sun ka bi ni ta private sun kai min zancen wannan surka. To shine insha Allahu za mu yi ƙoƙari za mu fara baka sirrukan na abubuwan na karɓa abu a hannun mutane insha Allahu. Ɗan ƙaramin almajirin ku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire.